Minista. Duk shekara idan ya cire zakka,
Himma TV.
Masu gadin gidaje irin na manyan mutanen nan da ake rufe musu ƙofa in sun shiga gida. To duk waɗannan masu gadin da leburorinsu yana ba su zakka. Wata rana ya fita ina ofis, sai gobara ta kama gidansa. Aka yi masa waya, lokacin waya mai zagayawa ce. Kafin ya baro ofis ya kira mutanen kwana-kwana. Kafin ya zo gida, mutanen unguwar nan sun kashe wutar. ‘Yan kwana-kwana suka zo suka tarar ba su da aikin yi saboda wannan alherin da yake musu. Shi alheri yana sa wannan, kuma yana cire ƙyashi da gillu tsakanin mutane. Shi sa aka ce a yi zakka. Shi sa aka ce wafil mali haqqun siwa zakka. Banda zakka ma akwai wani haƙƙi akan dukiya, kamar halin da muke ciki a yanzu. Mutane suna cikin matsi da buƙata wadda aka tilasta su suka shiga. To a wannan lokaci ne na taimako. Domin Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya gaya mana cewa mutane za su samu kansu a hukuma baka sani ba. Domin ya tashi yana ran gadi da daddare, sai ya ga wata mace da 'ya'yanta suna kuka, ya zo yake mata faɗa, sai ta ce da shi ba su da abin da za su ci, tun dai ta ɗora ruwa ne a kan wuta don 'ya'yanta su shiru. Yace, to me yasa kike tilasta wannan akan ya ci abinci? Yace Umar bin Khattab ya ce sai wanda ya isa cin abinci shi za a rubuta sunansa cikin waɗanda za a dinga taimakawa a baitul mali. Sai maganganu, sai ce to ki yi haƙuri. Ya tafi gida, ya je ɗauko abinci a ka yaronsa ya rufa, ya ce zai ɗauka, ya ce a'a, ni zan ɗauki kayana domin ni Allah zai tambaya. Da haka ya zo ya hula wuta, aka dafa abinci, aka bayar na suka ci abinci. Ya ce gobe ke zo wajen Umar a cikin gari. Ta ce to yaushe zai saurare ni? Ta gama ya ce kada ki damu, ki dai zo, za ki same ni a wajen, za a yi masa magana. Safiya ta yi, ta zo ta gashi shi ne Umar. Shi kuma ya tafi yana kuka a sallah cewa bai san adadin yaran da aka azabtar don a ba su abinci don su shiga layin wanda za a dinga ba wa kuɗi na taimako ba. To wannan taimakon ya nuna mana cewa waɗansu mutane da Allah yake cewa la yas'aluna nasa ilhafan, ba sa daciya wajen tambayar mutane. Akwai su da yawa a ko'ina waɗanda ba za su roƙi wani ba, ba za su nuna suna da buƙata ba. Da haka su waɗannan mutanen wajibi ne a yi tunaninsu. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda za a ba wa loma ɗaya ko loma biyu ko dabino ɗaya ko dabino biyu ba shi ne wanda za ka taimaka ba. Akwai wasu suna nan ba za su roƙi kowa ba, ba kowa ne ma hankalinsa ya kai gare su ba, bari ya taimake su. To waɗannan su ya kamata ka bincika ka taimaka. Kuma suna nan a ko'ina. Wani za gan shi ya wanke riga ta yi fes kamar ɗan Andalus, ba ko kobo. Amma za gan shi fes kamar gaske, ba shi da ko kobo, amma ba za ka gane ba. Barista Ɗayyib na mai riga fata yana da maƙoci ɗan Bendel, musulunta ya yi. Wani lokaci da aka zo aka ƙara kuɗin wuta, aka wayi gari ya zama da cewa gidan barista aka yi kwanaki ba a kunna wuta. Wannan ɗan Bendel da ya musulunta sai ya zo ya sallama da shi. Yace na ga ya gidanka kwana biyu ba a kunna wuta, kuma ga yara a gida, kuma ga matan gida. Shi nake ganin saboda ƙila halin nan da aka shiga, mai yiwuwa ya shafe ka. To ga wani abu, ka yi haƙuri, ba zan iya baka wani abu mai yawa ba, amma ga wannan. 10,000 ya isa ko ambula. Sai ce da shi wallahi ina da wadata, ba ni da ko buƙata.
Amma bari in ɗauki 1,000, mutanen gidana ne, na gaya musu dinga ririta wutan nan, katin nan su yi nake. Sai su dinga abubuwa, su yi guga, su yi wannan da aka wutar da ta ke zuƙewa. Na ce to kowa ya ɗanɗana. To kaga wannan mutum ya yi la'akari da maƙocinsa cewa ya ga ba a kunna wuta a gidansa, don haka ya tashi ya ga ba zai iya ba shi wani abin a zo a gani ba, amma ya sako ₦10,000 a cikin envelope. Abin da nake so in kawo muku nan ba sai mun tafi wajen sahabbai ba, yauwa, dan ka sani cewa ana yi, amma ya yi kaɗan sai kowa ya tashi, dan ka sani cewa mutane suna nan suna yi. Da aka yi ta ga ya sako wannan 10,000 a envelope ya kawo musu, ya ce na gode, ya ɗauki 1,000. Shi da kansa daga nan ya ce a'a, shi kenan, ya kamata in dinga tunanin maƙota na. Kaga hadisi da yake cewa wuta a gidanka tana ci, kamar da na ji Profesa Malam Umar Sani Fagge radiyallahu anhu yana cewa mutum abinci abin nan ya sunansa na tarayya da ake zuwa a yi na gandu, wanne ya ka abinci, wanne ya ka abinci, ciyayya, wanda daga nan ake gane wannan zo gidan miyar gidansa lami, ba abinci ba nama. Daga nan sai ka gane, ko kuma shi bai kawo kwanon da za a yi ciyayya ba, an san gidansa ba komai. Amma ba wannan duk su ne. Dr. Faruk Gwani, wanda yake hafizin Ƙur'ani ne da kira'o'i, attajiri ne, mahaifinsa aminin na Begu ne. Amma wata na Begu ya fito da safe zai tafi waje, sai aka waye gari ya zama na gidansu Faruku mutuminsa ne, saboda shi yake sa mahaifin Faruku cewa duk wanda ka gani a unguwar nan ka je na cikin matsala, gaya min. Zaka mahaifin Dr. Faruku Gwani, da haka duk wanda ya ji labari a wajen hira wani ya shiga uku a kaza, sai ya je ya gaya wa na Begu cewa wuri kaza wane, sai ce to unguwa ya masa. Ya fito ya ga gidansa kwano ya kwashe, gini ya faɗi. Ya tafi sabon gari, ya ɗauko wasu Yarbawa, ya ce ina so kafin in dawo daga kasuwa in ga ginin ne an gama shi. Wannan halaye su muke da su asalin. Shi yasa ake cewa Kano garin albarka. Da ake cewa ya kamata wadda ta kashe hatsin ta cinye hatsin Kanawa. Da aka zo aka yi yunwa, aka yi fari, aka waye gari aka rasa abinci, mutanen Kano suka dinga ɗiba abinci suna kaiwa Gusau. Har mutumin da ma abincin gidansa bai ishe shi ba, amma zai ɗiba ya ce ga gudunmawarsa saboda 'yar Gusau. A 1970 an yi wata yunwa a nan da aka wani fari lokacin Audu Bako. Mutane da yawa suka ta ƙoƙarin yin aikin alheri. Da haka wannan aikin alherin kada ka ce za ka yi don ya kyautata ma, ko ba za ka yi masa ba don ya ɓata ma. A'a, kamar yadda Allah ya gaya wa Sayyidina Abubakar a suratul Nur, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. A'a, Ibn Taymiyyah yana faɗa, Ibn Qayyim ya ɗauko a cikin littafinsa Madarijus Salikin cewa kada ka yi tunanin wanda ka ba, domin Allah ka ba, ba shi ka ba ba. Yana zagin ka, baya son ka, wannan bai shafe ka ba. Shi yana da buƙata sai kai masa, saboda Allah ne ya ce ka ba shi, Allah ka ba. Kada ka yi tunanin a'a sai masoyinka. Fala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Kada ka so mu tunanin a'a ai wani baya gaida ni, wani baya kula ni. Sam sam. Kada ka so mu. Da haka kullum idan za ka yi alheri, Allah za ka kalla, kada ka kalli wanda za ka ba. Shi ne amfanin sufanci, shi ne amfanin tarbiyya ruhiyya, tarbiyyatun nafs. Shi ne abin da muka rasa, al-ilmul mafqud. Ilimin da muka rasa na tarbiyyar zuciya. Shi yasa Profesa Sani Hamisu Rakaka yake ta cewa yana son Profesa Malam Umar Sani Fagge ya daure bayanansa da yake a cikin abin da yake na cikin zuciya, don Allah ya mai da shi littafi da mutane su dinga karanta.
Ko da sun karanta kuma ya kamata da malami. Ba yadda za ka samu tarbiyya da karatu kawai. Al'ilmu wahdahu la yakfi. Ilimi kaɗai ba zai amfani ba sai da tarbiyya. Kuma tarbiyyar nan ba za ta yi ba sai da murabbi. Ba zai yiwu ka iya samun tarbiyya babu jagora ba. Ba zai yiwu. Da haka lallai ne mu sani ba yadda za a yi mu samu wannan abin da ya sa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya tarbiyyantar da su kowanne akan fanninsa kuma ya zama ƙwararre. To wannan taimakon junan nan da za mu yi, kada ka rena abin da za ka ba da taimakon. Wani da hankalinsa zai taimako, wanda iliminsa, wanda bai wanda Allah ya bashi, wanda martabarsa. Shi sa Annabi yake cewa ka isar da buƙatar wanda ba shi da iko. Ta yiwu wani bai san Alhaji Sabiu kuma ko bai san Alhaji Tukur ba, Matawalle wali kai bai san wali ba, kada mu sunanka anguwar saraki ake, ka san da sarauta ake kiran mutane. To amma ƙila ya san wani da ya je wajensa, duk Allah kaza kaza, ci to ba komai, shi zai je masa magana. Wannan shine abin da ake buƙata. Shi taimakon juna, baka san alherin da Allah ya ajiye maka ba. Wato taimako wani abu ne da yake ba wa mutum wani irin safa'un nafs, tsarkin zuciya ko sifatun nafs. Haka lalle ne mu sani cewa ba abin da zai taimake mu yadda Allah yake so ka taimaki bawansa ya fi yadda yake so ka yi masa sallah. Domin ka yi sallar nan kafin ka zo ka yi ma an daɗe ana yi, kuma ka mutu ma za a ci gaba da ana yi. Amma taimako wannan shine abin da Allah yake so, domin ai mutum ma Bahaushe ya ce mai son uwa ya so ɗanta. In dai kana son Allah ya so ka, to ka so halittarsa. Arrahimu ne yarhamuhumur rahman, inji shi man Tijani wanda ko shi ke mutuwa. Cewa abin da Allah yake so ya gani, ya ga kana son halittarsa. In kana son halittarsa ka sha. Ah, wancan mutumi da Annabi ba mu labari sallallahu alaihi wasallam ba wani mutumin kirki ba, ba wani mutumin arziki ba, amma ɗan kasuwa ne. Amma zai ce wanda ba zai iya biya ba ku bi shi a hankali ya biya. Allah ya ce ni na fi ka cancanta yin rangwame, na gafarta ma. Saboda ya tausasa wa halittar Allah. Allah ji kan baɗa yana cewa wanda duk yake taimakon bayan Allah, Allah ba zai watsa kayansu ba. Ba zai yi Allah tozarta ka ba. Ba za ka so halitta Allah kuma Allah ya wulaƙanta ka ba. Ba zai yi ba. Domin Allah yana son ɗan adam fiye da yadda ɗan adam yake son kansa. To me yasa Allah ya ce man ahyan nafsa faka annama ahyan nasa jami'a? Mutum ɗaya ba za ka raya, amma Allah ya ce kamar ka raya duniya. Da haka imanin nan da Annabi yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wannan imani da Allah da lahira shine zai ja ka. Amma kana buƙatar tarbiyya.
Himma TV.
Kuma shi alheri da kake ji da gani, Bahaushe yana cewa danƙo ne baya faɗuwa ƙasa banza. Lokacin da aka shiga uku zamanin Sayyidina Abubakar, mutane suke ta damunsa, suke ta damunsa. Yace ku kwantar da hankalinku, Allah zai kawo muku kwanciyar hankali. Yan sai ga ayari na raƙuma suka shigo da kayan abinci da kaza da kaza da kaza Madina na Sayyidina Usman. Ya zo samu Sayyidina Abubakar ya ce, Halifa, waɗannan kayan abincin da komai na ba wa al'ummar musulmi. ‘Yan kasuwa suka taho a guje wajensa suka ce kayan ka sun zo, mun baka riba dirhami ɗaya akan komai. Ya ce a an bani fiye da haka. Suka ce mun baka biyu, ya ce an bani fiye da haka. Dirhami uku, ya ce an ba, suka ce a ba mu iya wuce dirhami uku. Ya ce to an bani dirhami 10. A waye isa wannan? Ya ce Allah. Daga nan. To mu ma a yanzu ‘yan kasuwa da yawa suna yin ayyukan alheri, suna taimako, amma saboda daban-daban ake yi, shi yasa ba ma ganin tasirinsa da yawa. Amma ƙila da haɗuwa ake yi a yi tare, kowa a unguwarsu, kamar yadda misali Gerawa yake yi, duk mutanen ƙauyensu ba wanda baya cin arziki, kamar yadda Yara ne yake yi in azumi ya zo, Irin wannan kowa a je a unguwarsu, ya zama a unguwarsu bai ƙyale wanda ya shiga uku ba. Kada ka je kana
Himma TV.
A unguwarku makocinka shi ne muhimmi, amma ka je kana sadaka kan titi ga wani a shi yasa da yawa mutane suna son su dinga zuwa Maka, yana da kyau, su dinga zuwa umara, yana da kyau, amma kuɗin hajjin nan da umaran nan, ina zamanin wasu shekaru sun kusa 10 na ji profesa ya ba da labarin wani mutum da kuɗin aikin hajjin sai ba wasu. Haka ake buƙata, domin ka taimaki mutanen da za su ci abinci su rayu, ya maka je haji su nawa. Amma mutane sun fara zuwa aikin hajji kamar yadda yake cikin Tanbihur Raghib, wani ya zo ya samu Sufyan Sauri cewa ya zo yi masa nasiha, yana so da shi aikin hajji. Ya ce ta ba za ka ji nasiha ta, za ka ji shawara ta. Ya ce ai zan ji shawara ka na zo. Ya ce ba za ka ji ba. Ya ce a'a. Ya ce zuwan ka maka na nawa? Ya ce na biyar ko na shida. Ya ce saboda Allah a maƙotanka da makusantanka ba mai buƙata? Ya ce akwai shi. To ka je ka ba su wannan kuɗin maka biya ranka. Ya ce a gaskiya na kusa je maka. Ya ce yawa kaga idawo a ce na bakwai ke. Amma Abdullahi bin Mubarak radiyallahu anhu, wanda ake cewa duk abin kirkin da zaka yi da'awa a duniya ya yi shi, ba wani abu a gefe da bai da shi. Hasa an ana cewa da a zamanin sahabbai ke da an yi mamaki. Amma sun taho za su tafi ayari aikin haji, dokin wani ya rasu ya mutu ko kuma raƙuminsa, aka ja shi gefe guda suna tafiya. Wai ko wannan da zai sai ga wata yarinya da wani yaro sun ja mushen raƙumin nan, ya tsaya yana kallo, idan sun shiga da shi gida sai ya dawo baya ya ce ku ba musulmi ba ne? Suka ce musulmi ne. Ba ku san cin mushe haram ba ne? Suka ce sani. Ya ce me yasa za ku ci? Suka ce ba mu da yadda zan kamar da aka faɗa mana kwanan nan, wani sun ci dusa ne da menene sun tafi lahira. Za ka ga duk wanda ya san halin suke ciki shi ya kashe su. Haka Ahmad bin Hanbal ya faɗa. Duk wanda ka san yana cikin musiba kuma ya shiga ya mutu, ka san yana cikin musiba, kai ne kuma da bayan kai kashe shi. Daga duk wanda ka san suna cikin talauci su suka kashe su. Gwamnati kuma ita ce lamba ɗaya. Da ita ka talauci. Da aka yi Ibn Mubarak ya dawo ya ce kada ku taɓa. Ya zo ya ce da yaransa, ba ni nawa kasan na guzuri na, ni na samu aikin haji na, ku je. Ya dawo ya ce ku je ku. Ya koma gida. To amma mu kullum ba ma kallon irin waɗannan. Allah ya ji kan guri na dudu, in aka kawo masa buhun gishiri sai ya ce da dudu da ya mana yau, to bayan Allah zai kawo da ya kawo. Ya raba wa makwata kuma gishirin shi ke. In ka zo ka ba shi riga sai ya cire ta jikinsa ya sa wanda ya ko ne ba shi. Ga malamin dare, ga ga gashi kwanan nan mashi kan duniya, irin yadda yake yin aikin alheri, bawan Allah sani. To irin waɗannan mutanen da su da yawa da suke aikin alheri, ga iyayensu shi wannan zai sami babu su mai shi. Lokacin da suke duniya da mahaifinsu ba da ɗan abin nan makamin gurbin masu ya mutane ke unguwarsu su yi musu kaciya, su ba su abinci, su ba su riga. Maƙota za su zo su nema abincin rana ko na dare, ban san su ba. Ga mai randa bakwai, ka zo ka ɗauki gurasa da nama, in gurasa ta ƙare a dafa tuwon shinkafa. Bai san kowa ba, haka zai ta ba su. Haka muna da waɗannan abubuwan da ya zama wajibi mu dawo a kansu. Assalamu alaikum.